Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS game da ɗaukar matakin soji da ta ce za ta yi a kan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, inda yake cewa matakin ka iya haifar da rikicin da zai daɗe ba a ga ƙarshen shi ba. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar a ranar Juma'a, ta yi mummunan gargaɗi ga ƙasashen yammacin Afirka da kada su aika sojoji jamhuriyar Nijar da shirin yaƙi. Sanarwar ta ce, "Mun yi imanin cewa matakin sojoji ba zai warware matsalar ƙasar Nijar ba, a maimakon haka lamarin zai haifar da mummunan rikici wanda ba a san ranar ƙarewarsa ba, tare da sake dagula lamura a yankin Sahel." Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS na shirin wata ganawa a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa domin tsara yacce za su shiga da dakarun sojojinsu ƙasar Nijar domin a yaƙi sojojin da suka yi juyin mulki. A ranar Juma'a ne ƙungiyar ECOWAS ta amince da kafa rundunar ko-ta-kwana a shirye-shiryen da suke yi na ɗaukar matakin ƙarfin soji a kan jamhuriyar Nijar. Tuni dai shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya ce ƙasarsa za ta ba da sojoji kimanin 1,000 waɗanda za su bi sahun sauran dakarun ko-ta-kwana da za su zauna cikin shirin ko-ta-kwana domin kutsawa a yaƙi jamhuriyar Nijar. Ƙasashen Amurka da Faransa da kuma Tarayyar Turai tuni suka goyi bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka domin mayar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan karagar mulkin shi da kuma kamo sojojin da suka yi juyin mulkin a hukunta su. Magoya bayan sojoji a Nijar riƙe da tutar ƙasar Rasha sun gudanar da wata zanga-zanga a ranar Juma'a. Sannan magoya bayan sojojin riƙe da tutar ƙasar Rasha sun gudanar da zanga-zanga a harabar ofishin jakadancin Faransa a birnin Yamai, inda suka riƙa kiran ƙasashen yamma su fice daga ƙasar tare da kira ga Rasha ta kawo musu ɗauki. Rasha dai ba ta fito ƙarara ta goyi bayan juyin mulkin na Nijar ba. Ƙasashen Faransa da Amurka na da sansanonin soji a jamhuriyar Nijar domin yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya ya kuma kare ta da al'ummar cikinta. Amin summa amin.